To, kai tsaye muna tare da Usman Soja Boy. Barka da zuwa.
Yawa, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Kwatsam Soja Boy yana waƙoƙin shi kuma ana ganin su ko ina. Kawai kamin ka ce mai sai aka ga Usman Soja Boy ya fara waƙa wadda ba a saba ganin ta a arewacin Najeriya ba, musamman abin da ya shafi kalaman da ake faɗa da kuma kalar bidiyon da ake gani wanda ba a maganin shi a arewacin Najeriya. Mutane da dama su san wai me ya jawo wannan abin ka fara irin wannan kalaman da kuma wannan bidiyon da kake yi.
Ni ina ganin game da tambayanka, Bature yake cewa the only constant thing in life is a change. That is, abun da ya zamo a kodayaushe shine tsaye shine canji. Shi yasa kafin mu akwai kakanninmu, bacin sun tafi akwai iyayenmu, yanzu ga mu, maybe iyayenmu ko su riga mu ko mu riga su, mu ma za mu haifa mu mutu, haka rayuwa take. So sannan kuma a tsari na addinin Musulunci an tabbatar mana da cewa zamani gaskiya ne, kuma Allah shi ke da zamani kamar yadda shi yake da mu. Unfortunately kullum in zan yi magana, in zan hira, nakan faɗa cewa ni abin da nake yi na san ba daidai ba ne a tsari na addinin Musulunci. Saboda ni bana yaudaran kaina kuma bana yaudaran mutum. Haram haram ce, in ka ga dama ka hau kanta ka zauna, in ka ga dama ka sauka. Amma haram ba ta zama halak. Saboda kai kana malami ko kuma san rai ba ka taɓa canza wato suna ba. So amma matsalar da aka samu da irin waƙar da nake da irin waƙar da bana yi duka haramun ne. So ban ga dalilin da ya sa duniya tana yin abu akan kai ɗaya ba, wanda kuma mu ma shi muke ƙoƙarin yi. Wanda a koda yaushe wani ya waƙan in ya fito ya ɗan samu ya wata tafiya, sai ka ji an ce a wannan bayarben an yanzu ya zama international. Me yasa ba za ka yi abin da yake ba kai ma ka zama international?
A kalar sana'a.
Yi mana. Saboda kala ɗaya ce. To idan ko abin da yake da abin da kake yi zunubi ne, to in dai har kana tunanin kai mutum ne mai gaskiya kuma ka yi imani da abin da kake dan Allah kake yi, to sai ka bar wannan abun saboda zaman shi zunubi. Sai ka je ka nemo ta hanyar. Amma in za ka ci gaba da yin abun sannan kana zama da talauci, kaga kana kwasan zunubi kuma kana zama da tsiya. So me amfanin haka? Ka gane? Ni ka san me babban matsala ta? Ni alƙawari ne, ni ba munafiki ba ne, kuma duk wanda muka yi rayuwa da shi in ka tambaye shi zai ga maka cewa Usman ba munafiki ba ne kuma ba maƙaryaci ba ne. Ni ba zan yaudare ka ba kuma ba zan yaudare kaina ba. Waƙa da kiɗa haramun ne kuma duk Kowace iri, ko ta begen manzo.
Kowace iri.
Ko waƙar da ake begen manzon Allah a ciki, in dai akwai kiɗa haramun ce.
Bincike ka yi ko ko?
Dan malami ne ni fa. Gidanmu ba ka fara karatun boko sai ka soke Qur'ani. Ka gane? Ba magana bace ta bincike.
Na'am.
Sani ne. Sannan duk wanda ka je ya gaya ma haka, wallahi sanar ya gaya ma, babu wanda ya isa ya halartar da waƙa.
In dai bai ce maka kowace irin waƙa da kiɗa ba haramun ce.
In dai waƙa da kiɗa ne, wallahi kowaye ne haramun ne. Kowane malami ne a duniyan nan ya zo zan tsaya. Zan tabbatar mai da cewa waƙa in dai da kiɗa ne haramun ne.
To kana waƙoƙin kamar yadda na faɗa a baya. To sai aka ga ka juya, wai me ya wani tunani ne ya zo maka? Kake cewa inda ɗazu ka ɗauko har magana cewa irin amfanin zunubi romo misali.
Yauwa.
Wani abu ka je ka kalla ko wani abu ya faɗo maka ko wani burin ka ne kaga kana so ka cimmawa, kayi kayi bai yi ba, kace cewa bari bari mai abin da ake cewa a mutu halima a rasa wanda zai yi sallar gawa.
A ba wani magana a mutu haliman a rasa wanda zai, a wani irin magana a mutu haliman? Ai abin da nake ba na abu ne wanda ba a yi. Kawai dai abu ne wanda ba a yin shi a masana'anta ta harkan waƙa da fim na Hausa. Shi ɗin ma ba yi ne ba a yi ba, a'a, ba a saba gani ba. Ka gane?
Akwai waɗanda suka taɓa yi ne?
A, ana yi mana. Ba ka kallon waƙoƙin sun Shata na da? Har giya ana riƙewa ana waƙa ana shan giya, ko baka taɓa gani ba?
Soja Boy, mun ka taɓo magana abin da ya shafi addini. Ana cewa addini da al'ada. Wasu na zargin cewa anya Usman Soja Boy cikakken Bahaushe ne yana haɗa kanshi da Sokoto. Tunda ana ganin in dai mutum cikakken Bahaushe ne, al'adar shi bata yadda a gan shi yana rungumar wata ba, koko yana faɗan wasu kalamai waɗanda ba su dace a waƙar shi ba. Kuma kai ga baki ɗaya sai ka haɗa guda biyu, abin da ku tura kuke cewa two in one. Ga ganka ana kana runguma da 'yan matan, kuma ga kalaman da mutum ba kunya yake ji.
A'a, kalaman waƙoƙi, a kalaman waƙoƙi na waɗanda ba su yi kyau ba ƙwaya ɗaya ce. Wannan waƙar Shafa Mata, bacin su babu wata waƙar da ne wacce kalamanta ba su da kyau. Kai ma kai mun adalci a cikin maganganun naka.
Ai, an dai yi ɗin, an dai yi ɗin.
Ban ce ba a yi ba ai. Ai ni da Kaina nake ga masu sunan waƙan dan ka je ka ji. Ka gane?
Ko in ƙara ji dai.
Eh, akan ko ka ƙara ji. So abin da ke faruwa yanzu, kana gaya mun cewa an yi kalamai da ba kyau. To idan kai har musulmin gaskiya ne, me kai ka jin waƙar da kalamanta ba kyau har ka san an yi waƙar da kalamanta ba kyau?
Ai irin ka tabbatar don kama mutum adalci.
To shikenan.
Eh, abin da muke so, to ina zargin da ake cewa anya Usman Soja Boy cikakken dan Soko, cikakken ma Bahaushe daga so ma Bahaushen ma kuma dan Sokoto?
To ni yanzu a ce ni cikakken Bahaushe ne?
Eh, a kila iya cewa iyayenmu ne aikin soja ya kai su, ko kila daga Fatakon ko wani abu abin ya kai mu, amma ana an da Bahaushe kuma dan Sokoto a gaishe yana wannan abu.
Ni uwata da ubana ma babu dan boko.
Na.
Babana ba ƙauye ne, dan Silame, Silame Local Government a jihar Sokoto. Mamata kuma yar Katsina ce. In ka san gidan Malam Jafar Katsina, wannan dan ɗariƙan, shi ya haifi uwata. A cikin garin Sokoto, a cikin garin Katsina, in ka ce gidan Sheikh Jafar Katsina, ɗan ɗariƙa ne riƙaƙƙe, an san shi, shi ya haifi uwata. Babana kuma Bafulatanin daji ne, makiyayi. Duk cikin zuri'arsu, ƙannansa da yayansa, shi kaɗai ya shigo gari. Sauran da suna ƙauye, suna riga, suna kiwo.
A iya cewa ma ku kuka yi kamus kenan, in dai da Hausa kenan.
Eh, to ai da kace wai ana ganin Amma irin ni din na ɗan yi gwargwadon hali, na ɗan yi karatun boko, kuma tun da yarinta na shiga aikin soja, na buɗe ido a gidan soja.
Eh, mutane ne ke zargi.
A gane, na ganin na shiga aikin soja 2008. So kuma ka ga yanzu in ka cire 2008 zuwa yanzu, a cikin shekaru na ai kaɗan zai rage. So ko da ma na yi training ɗin soja a lokacin, simole ma ake kira na, ni irin the most smallest guy out of them. So I think nan na fara samu life exposure nawa, inda na fara mu'amala da mutanen da ba musulmai ba, ba Hausawa ba. Sannan ka san nan na fara samu exposure wanda ya bani dama na fahimci yadda rayuwa take. I've been to Sudan, na je Sudan, na je Liberia, duk a cikin aikin soja. Na yi aiki a Kwantagora, can na fara aiki. Na yi aiki a Lagos, Onitsha, Port Harcourt, Benin, Maiduguri, Zamfara, Kano, Kaduna. So ina ganin gidan dai soja na samu na fara buɗe ido. So magana kuma ta biyu na cewa al'ada, abu biyu ne za mu yi la'akari da shi. Mu ɗauki al'ada mu aje ta gefe ɗaya, mu warware ta daga addini. Sai in tambaye ka in ce maka, yanzu al'ada zaka bi ko addini zaka bi? Yanzu kai a matsayinka na musulmi Bahaushe ɗan arewa, ka san matsalar mu cakuɗe su ake. So a matsayinka yanzu wanda ke da al'ada, mai sa kaftani da hula, idan al'ada ta zo da addini, wanne zaka fara bi?
Addini zan yi.
To addini idan ka bi shi, kowace irin waƙa haramun ce, kuma kana jin sauran, sai ka zaɓi tawa ka ce ita ce haram. Kuma kai baka isa ka kawo man aya ko hadisi da ya halattar maka da waccan waƙar da kake ji ba. So yanzu kaga al'ada ta halattar maka ka ji waccan waƙar, amma ta haramtar maka ka ji tawa waƙar. Addini ya haramtar maka da waccan waƙan da nawan. So yanzu wanne kake bi?
Ni yanzu dai ni wakili.
A'a, Ai wakili ne kai.
Ni wakili. Wakilin masu kallo da
Wakili ne kai, ni kuma wakili ne wanda nake ƙoƙarin ni
Saboda abin da na kawo magana ɗazu, ka kawo magana.
Yanzu ai kai kace ka ji waƙa har ka ƙara ji ma kake cewa ko? Shine nace a matsayin ka wanda ya ƙara ji, dan ka ƙara tabbatarwa abin da ake faɗin waye waye waye. Al'ada da addini. Addini ya haramta maka da waccan, ya haramta maka da nawa. Al'ada ta halatta maka da waccan, ta haramta maka da nawa. So yanzu wanne zaka bi? Addini zaka bi ko al'ada?
Zan bi Addini ko ina ne.
Zaka bi addini?
Daga nan in na gama da addini sai in gangaro al'ada.
To ai ba a gama da addini. Saboda in zaka bi addini yadda yake, numfashi ne kawai ina ganin bai gama kan da zaka ba, amma da kallon jama'a addini ya gama yadda zaka yi.
Yanzu idan na fahimci Usman Soja Boy, shi bai ce yana addini ba akan waƙa, bai ce yana al'ada ba, yana sana'a ce?
Eh, dama ai sana'a ce. Sana'a ce.
To